Wallahi ƙasar Rasha ake ganin ta. Ku ke mata ɗan kallo ƙarami, amma inda za ka koma da baya, wato bala'in da ake gani ya tunkaro, wato ya tunkaro su akan wagga tafiyar, wallahi ya ko ina bala'i. Bari in gaya muku, Hausawa, ya kamata ku ƙara fahimta ku abubuwan da ake yi a duniyan nan. Wannan tafiyar da kuke gani ta ɗan gwagwarmayar nan, duk waɗanda suke tare da mu ya kamata su fahimci cewa babu wani waton cat da ya rage ma Hausawa wanda ake jin tsoronsa kamar wagga tafiyar. Ku sani fa, da manyansu da ƙananansu da matansu da malamansu da sarakunansu, na rantse da Allah tafiyar nan jin suka yi, na rantse da Allah war kasan guguwa ce ta zo daga Allah. Su ganin suka yi wallahi ba abin da ke ta tsaye da ita. In kuka ji abin da ake faɗi a fage can waje, wallahi sai kun sha mamaki. An riga an san an kun yi imani na cewa ko mutuwa ko rai, wallahi waga tafiyar ba ku canza ta. To ya kamata ku ƙara mai da hankali a wurin aiki. Focus, yani focusing ya kamata mu koma muna yi. Wannan focusing din shine strategy. Mu ci gaba da aiki. Maganan ma kallo, aiki ya riga ya bi gari fa, aiki ya bi ƙasa. Magana cewa yanzu ma mu je, in mun je gidajen wasu kawai muna zuwa salamu alaikum ne. Yanzu aiki addini a koma ƙasa aiki, don ku dai ake jira. Yanzu malam Bahaushe kawai ake jira a duniyar nan. Shine sayyid gaba ɗaya, shine ki ɗin tafiyan nan. Na riga ko jiya na ga musu, in mun ce no, mun ce no. Ba taɓa ganin malam Bahaushe a wurin al'amarinsa ba. In ya fara aiki, wallahi yana faɗa maka warkasan wutar daji ce. Shi yasa kaga wannan tafiya da kuke gani, ina ƙara jinjina ma 'yan gwagwarmayar da ke cikin tafiyar nan, kuma ina jinjina ma Alin Bishi Tami, saboda ina gaya muku tafiyar an riga an ji tsoro. Wangai maji da kaga ana haɗawa domin duk ana ganin cewa Hausa sun taso ne. Na rantse da Allah ina gaya maka yanzu wannan tafiyar za ku sha mamaki, kuma za ku ga aikin ku ba za ku ga aikin naku ba. Yanzu aikin da kuka yi kuna ganin sa ƙarami ne, ku bari Allah ya kawo mu 2027 ku gani irin revolution din da za a yi. To saboda haka ina ƙara kira mutane suna kallon kansu wato kamar 'yan ƙananan mutane. Kun wuce wannan tsoron da kuke badawa, kuma ba ku san tsoron da kuke badawa ba. Kuna sa wasu bacci ma ba su samu suna yi. Hankali a an sa nan kuroshe. Ina 'yan social media gaba ɗaya sun yi bacci, duk an riga an ƙare da su. Na ce an kawo first batch, mun ƙare da shi. An kawo second batch, mun ƙare da shi. An kawo third batch, mun ƙare da shi. An kawo fourth batch, mun ƙare da shi. Yanzu ana nan ana tunanin wani irin batch za a kawo. Duk wanda za a kawo, eliminated ɗinsa za mu yi, ba mu samu na ɓata lokaci, saboda tafiya cewar kun ga sun guguwa ba abin da zai tsere ta. Wallahi, wallahi Allah ikonsa shi kadai da isa tsere tafiya na, amma wallahi war ƙasar iska ne na irin su yahu abin ganin na samu da wallahi shine taso. Na rantse da Allah tafiya nan da ka gani ƙara samun ƙarfi take wajen ƙasa da cikin ƙasa. Cikin ƙasa yana ganin goma shin take samu. Ku je Twitter ku ga abin da ake yi, ku je sauran sauran abubuwa ku bi dan mu biya media muke biya. Ku je ku ga irin wanda abin ya tashi hankali. Ku je ku diba yan kuɗin da ake magana, sun fahimci cewa gaba ɗaya matsalar da gare mu ne. Da zarar mun kayi signing ɗin problem mun ce an kai ƙarshe, an kai ƙarshe. To saboda haka game is over. Wato over ta riga ta yi over, game ɗin ya riga ya over. Ni na mun riga mun wuce bidiyo ɗin tun daga farkon sa har ƙarshen sa, is over. Abin da muke magana, muna jiran kawai rana ne, muna jiran wata ne da lokaci da awa muke jira. Date kawai za a ce a busa ƙaho, a busa ƙaho, duniya ta tashi. Ba wani abu muke jira ba. Mun riga an riga strategy ɗin tafiya yake. Wanda ya sani ya sani. War ƙasar yan tana faɗi cewa mu tabakat ne. In ka san ka sani, ka sani. In ma baka sani ba, baka sani ba. In ka yadda, ka yadda. In ma baka yadda ba, ka riƙe rashin yadda ka. In kai Bahaushe ne, muna kira ga Hausawa, lokaci yayi da kowane ɗan Bahausa zai tashi ma al'umma sa aiki. Na rantse da Allah, don kada a zo a yi khitamu hu miskun kashe ko da gudu. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, ina kira ga kowane ɗan Bahausa ya zo ya ma al'umma sa aiki. Wallahi ka zo ka, wallahi wannan tafiyar da ka gani, ko ka so ba ka so ba, da izinin Allah wallahi sai ayi nasara. Kuma wallahi sanadiyar al'umma Hausa da suka tashi, ƙasa za su samu gyaruwa. Don mu ne matsalar ƙasar, mu ne matsalar ƙasar nan, mu ne mun gyara ƙasar nan, ƙasar nan za ta gyaru. Da mu an kai amfani ana ta cin uban al'umma. Muna neman yafiya ga sauran al'umma, kuma za mu gyara kuskure. Ƙasa za mu sa hannu, mun riga mun sa hannu, ƙasa za ta gyaru da izinin Allah. Mu ne matsala, da mu ne ake kuri da sauran ƴan kabilun da muke arewacin ƙasa, ana kuri da mu, ana cin al'umma, ana cin zalunci sauran al'umma. To daga yanzu wannan zalunci da izinin Allah ya ƙare. Ina ƙara kira zuwa ga indigenous saura waɗanda a arewacin ƙasa, ku tashi, kowa ya yi aiki. Magana ce ta aiki. Aiki an karɓa aikin wato ko jika aiki za a yi.
Ba gida guda muke so, muna son mu ga gidaje ko waɗanne daga cikin indigenous su buɗe gidaje, a raba aiki, ya zamanto su rasa ganin ina ma za a tsayawa. Abin da nake kira kenan, ina ƙara jinjina ma 'yan gwagwarmaya. Wallahi aikin da kuka yi ya wuce irin kallon da kuke ma kanku, saboda kuna rena kanku ne. Amma da kun san kimar ku da darajar ku a wurin al'umma, na rantse da Allah warkan ku sa annabawa haka kuke. Warkun sa an turo annabawa ne saboda haka za su saboda al'umma su. Saboda haka duk wanda ke abu da al'umma, Allah zai sanya mai albarka kuma zai sa mai kyakkyawan ƙarshe. To saboda haka a ci gaba da gashi, muna son a ci gaba da aiki dare da rana. Abun da aikin mu shine wayar da kai, shine first ne. Da mun samu wannan basic din, komi zai zo. Duk sauran abubuwan ba su da wahala. A ideology orientation, da an samu orientation, saura aiki kawai za a ci gaba da aiki ne, za a execution ne. War kasan program ne na barbaja na abin gana program, waɗanda suke harkar program sun sani da ƙarshe execution za a yi. To ana gama aiki kawai za a execution ne. To saboda haka ana zan ba ku dama ku ci gaba da tattaunawa insha Allah.
A wannan magana da ka faɗa, Rumi,
Gudunmawa da ka bayar.
A wannan magana da ka faɗa akwai wani audio.
Mama ta yi magana. Bari mama ta yi magana.
A wannan magana da ka faɗa akwai yau dandalinsu na 'ya'yan Fulani. Ni tun da ma nake jin maganganunsu ban taɓa jin maganganun da gaba ɗaya su kansu 'yan ta'addan da aka ba makaman. 'Yan ƙananan 'yan ta'addan fa nake nufi, domin waɗannan wanda suke kisa su ne 'yan ƙananan 'yan ta'adda. To manyan 'yan ta'addan yau har da Fulatanci ma suka yi ka magana a dandalinsu. To wani mutum ya shigo. To a lokacin da ifara, wallahi ni ban kula ba, domin ni ce da kaina gaskiya ne rikodin, ba wani ne imin ba. To amma sai na ji maganar tasa tana da muhimmanci inda tsa a inda ya fara maganar. Ina so zan ɗora muku maganar da i ku ji ta.
Da kuma maganganu na 'yan sasa dole gaskiya.
Zan ɗora muku ku ji.
Nasara a kan abin da take a gaba. Ne dai ba ma fatan haka. Amma gaskiya tsakanin Allah na yi karo da bidiyoyi da yawa da kuma maganganu na 'yan South South wanda suke kamar supporting ɗin matan nan. So dole gaskiya sai mun tashi mun jajirce akan abubuwan da muke ƙoƙari yan samu a kauce wannan tabarozar da take yi. Wallahi abu ne wanda ta ɗauko babba, wanda kuma in aka ƙyale ta zai tasiri sosai. Yanzu ba Inyamurai ne suka karɓa ba, har 'yan South South wallahi sun fara karɓar aƙidarta. Wallahi tallahi ga bidiyo nan yana yawo da yawa. Gashi za ga ana interview da wani yana magana akan abubuwan a ƙiri-ƙiri ƙabilanci ake fito ake nuna a kai. So ana nema a generalizing yan arewa ma.
Wannan akan maganar da ka faɗa ne, Romi. Wanda duk Bahaushe wannan he da magariba zan sa shi, na ɗan sa shi ne dai ku ji. Akwai abubuwa sai da magariba, domin yanzu na san yawancin mutane jiki ya yi lilis. Ni kan gaskiya daren daƙan nake, domin ni dama abin da yake wahalar da ni a azumi ishirwa, to ba na jin ishirwa ni yau. To wannan magana da ka faɗa ta cewar Bahaushe isan mai abin da ike. Gaskiya matasan mu kusan abin da ake wannan maganganun da muke ya fi hatsarinsa a kan Fulani, ya fi makamin minkiliya. Hatsarin maganan nan, hatsarinta ya fi makamin minkiliya. Kun dawo? To ku je ku zauna, ana zuwa, ana live. Ya fi hatsarin magana, yanzu ne ma na shigo. Ya fi wannan, ya fi makamin minkiliya hatsari a kan Fulani. Domin matsalar da suka samu Fulani, waɗanda suke gwagwarmayar da su, ba su samu makwaɗaita ba, ba su samu jahilai ba, ba su samu waɗanda suke ruwa biyu ba. Ruwa biyu ɗin da suka fito muka fara da su, da tafiya ta tafiya a nan suka sare, muka hankaɗe su muka wuce. Waɗanda suke Fulanin ne uwa da uba suka ci gaba da bibiyar mu. Muka zo muka yi musu tsirara a gaban al'umma, muka nuna su muka ce Fulani ne. Cikinsa akwai Usman Amanga, akwai Labaran Koguna, ko da yake Labaran Koguna Nuhu Ɗan Maraɗi ya tona mara asiri tsakani da Allah. Akwai Abdullahi Mijin Yau Mai Kano, akwai Hassan Musa Katsina, akwai Bala Abiola, akwai Abdallah Abdallah, Abdallah Abdallah da dukka godiyar Ubangiji ni ce na tona Abdallah Abdallah asiri. Akwai Shafi'u Yan Bello ko kuma Abu Yasmin Alhausawi, akwai Khalid Ikara ko kuma Gimbiya FM, Akwai irin su Hasiya Aminu ko kuma ta sa kanta 'yar Hausa. Ga su nan dai barkace. To amma ni abin da ibani tausayi a al'amuransu, akwai mutanen da ni ba su taɓa zama tare da ni ba, ba su taɓa zama ba ko a dandali a WhatsApp, ba su san ni ba, ban san su ba. Sai su shigo dandalin Fulani su ce wai ai da suna tare da ni, wai yanzu sun tuba. To ni ban san ka ba, kaka za ka kana tare da ni kuma ka ce ka tuba? To saboda Allah, ni duk wanda kuka ji a dandalin Fulani wai an ce da iya tare da ni yanzu ya tuba, abu ɗaya za ku yi. Duk wanda nake tare da shi, wanda na yadda da shi, to ina da contact da shi ta WhatsApp ɗina, kuma ina mar audio. Domin ni saboda mutum isan na yadda da shi, in na tashi magana da audio nake wa mutane magana wanda na yadda da su. To wannan audiyon kuma in zan yi magana sai na kama sunan mutum. For example, idan mutum masalan Barau ne, zan ce, "Barau, barka da wannan lokaci, kana nan kalau? Ina gaishe ka, ne maka fatan Allah da Allah, Barau, kaza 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 kaza." To i kawo audio ko ta kawo audio wanda na kama suna na ce wance kowa ne nake fira da shi ta ba. Duk wanda na yarda da su ina da contact da su. Duk wanda na yarda da su ina da contact ta WhatsApp ɗina, muna musayar ra'ayi. Amma duk wanda iga ba ni da contact da shi, to isan ni ban yarda da shi ba, ban amince da shi ba. Sai dai in wanda bai san da ba sai a nan a TikTok isan ni, wannan kwa zan ce to a tura masa link ɗinmu na WhatsApp. To a nan za mu sani. Ai a nan da kuke gani wai a live, ba a nan aikin ike ba. Aikin da muke ya wuce wannan da kuke tsammani. Ku je man ƙauyukan Hausawa ku gani, za a yarda da ku? Ba mai yarda da ku. Waɗannan 'yan ƙauyen su suke daɗa faɗa mana abubuwan da kuka yi musu. Yanzu wuya ta wuya kuna so har ku yi sulhu, har ɗan ta'adda wuya ta wuya har iya cewa shi yanzu ba zai iya zuwa ma a hau mota ije gari kaza ba. Gashi nan rikodin ɗin da magarba zan sa muku shi, saboda a wannan lokacin kowa ya sha ruwa, hankalinsa ya zo jikinsa, sai in saka ku ji. To babu mutum ƙwaya ɗaya wanda iya tare da ni ko ba shi da WhatsApp ɗina ina magana da shi. To duk wanda ice wai ina tare da shi, wai yanzu ya tuba, to ce za a ce ka kawo abu ɗaya. Hajiya WhatsApp nawa take da shi? Ka kawo mana audio ɗinta kuna gaisawa da hajiya, domin ni rubutu ma wanda na yarda da shi wallahi ban ne. Rubutu wallahi ba na yi. Da audio nake wa mutum magana. Wana kaza kaza kaza. In kaga ina rubutu sai dai a dandali. Kai ni ko a WhatsApp cikin group ɗina ba na rubutu. Sam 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 ni ba na yin rubutu. Da muryata nake magana saboda mutum isan a'a yes hajiya fa ta yarda da ni. Babu wanda nake magana da shi da rubutu sai dai in abu ɗaya kamar mutum in gaisuwa a rubutu na rubuta masa na gode na jinjina kuma in yi godiya. In rubutu i kamar ranar Juma'a ko mutum ya doko min gudunmawa, ya rubuto min gudunmawa ne hajiya ko ɗan wata magana ya yi mini a rubuce, to ni ma zan mayar masa ansa a rubuce. Amma ni yawancin duka waɗanda nake na yarda da su, to ni audio nake. To duk wanda ice wai yana tare da ni amma yanzu ya tuba, to ba haka za ka yi ba. Ɗauko odiyoyi na za ka yi ko ɗauko odiyoyi na za ku yi, sai ku kawo, sai ku ɗora a shafuffukan ku. Kun ji inda muke gaisawa da hajiya, kun ji inda ta kama sunanmu, kun ji inda ta ce kaza, amma yanzu mu mun daina ilaƙa da ita. Wannan shine kamar wanda ya ce na zagi manzo sallallahu alaihi wasallama, kowa ya ce masa i kawo inda na zagi manzo din, ya ce a'a a bar maganar. To a batta, ai zagi manzo ya fi ƙarfin a bar shi. To don haka ni tafiya ta ba na tafiya da tsintacciyar mage. Ni radical ce, ‘yar gurguzu ce a gwagwarmayan nan. Idan mutum ba ɗan gurguzu ne irina ba, to ba na tattaunawa da shi. Idan mutum ba radical ne ba, ba na tattaunawa da shi. An sha ni na warki. Na yi magana da ɗan Asabe Barde wajen shekara 4, ba su samu daidai da musu ƙala zaratin su kama ni da shi ba. Hassan Musa Katsina, Bala Abiola, Abdullahi mijin yau mai Kano labaran koguna, Murtala mai zabura. Waɗannan ba wanda ba su sanni ba, ba wanda ba mu murza mun goga da su ba.
Kuma ba wanda ban faɗa mar ba, wane kai Bafulatani ne, wane kai ɗan ta'adda ne. To duk wanda zai zo ya ƙarya, ai da ina tare da wannan matar, ai yanzu na tuba, ai menene, a'a. Idan kana tare da ni, kawo hujja. Ai jiya na ƙalubalanci Mansur Sokoto. Na ce in Mansur Sokoto ya isa i fito ice da ni da shi ba ma chatting. Mun yi chatting da shi. Lokacin da i fara rubuto mini gaisuwa da Hausa, na tura masa da Larabci, na tura masa da Turanci, sai ice min, "Hajiya, miman da Hausa." Sai na ce dai mi audio. Sannan i min audio, nemar audio, nemin audio, nemar audio. Kuma jiya na ƙalubalanci Mansur Sokoto, kuma audio na zai je gurinsa domin ku duka yaransu kuna bibiya ta. Na ce in ɗan halal ne a cikin uwarsa da ubansa, Mansur Sokoto i fito i ce ba mu taɓa magana ni da shi ba. Ya doko min ne ban ɗaga ba, amma ya min audio in masa nayi, kuma in na masa zagin sa nake. Fasiki, ɗan ta'adda, Allah ya tsine uwarka, abin da nake ce da Mansur Sokoto kenan. Shi kuma ya ce min, "Haba jaruma." Har wata rana ya kada baki ya ce, "Allah ya rufe asiri, ke ba namiji ba ce, da namiji ce da an yi khatiba mai hatsari." Na ce kar ka samu damuwa. Ai na ce masa, ai ka san gidan da na fito, daka shibil min dakal asad. To ni kamar irin su Gwanza, Farfesa Ali Gwanza, mun yi magana da shi. Ɗan Liti ya sani, Ɗan Liti ya yi magana da shi, ni na yi magana da shi, ina da odiyoyinsa. A lokacin da fito iya soki burutsu, na taka masa birki. Lokacin da ake cewa ai yana bincike zai je Habasha, nace kar ka kuskura ka je Habasha, ni yar Hausa na je, ba Habasha ne asalin Hausa ba, asalin Hausa nan ne ƙasar Hausa, duk inda Bahaushe ije daga ƙasar Hausa ita fi ije idawo. Nace kuma zancen Bayajidda da ake faɗa, nace ƙarya ne, ni Kaltum Almajitami na je ni Iraq. Na bashi ma wasu abebae wanda ice shi wallahin talla'insa bai ma sani ba. Farfesa Ali Gwanza idan ya musa ya fito ice min a'a ba a yi ba. Simple. Tsakani da Allah magana muka yi da shi ta mutunci, shi ma magana da imin ta mutunci tsakani da Allah. Har ma i tambaye ni ice min in turo masa maganar da azazzagi na tura mar, ya ce in turo mar rubutun da Gumi i ice Hausa ba kabila ba ce, na turo mar. Ya ce in turo masa abin da Sunusi i faɗa, na ce na Sunusi a bidiyo ne, sun zara bidiyon. To Mansur Sokoto shine kawai muka yi magana, shi da masu zagin uwarsa nake kawai nake morewa, amma baya fishi. Ai maso abin ka yafi ka dabara. To duk wanda ice wai da yana tare da ni ya tuba, a'a, sai ka tona min asiri, ka kawo odiyoyin da muka yi musaya da ni da kai. Ka kawo odiyoyin da muka yi musaya da ni da kai, to wannan sai in yadda. Amma ni ba ni da ƙungiya, ni ba 'yar siyasa ba ce, ni ba siyasa nake yi ba, ba wani abu nake yi ba, ni ba na tare da kowa, kowa ba tare da ni, ina tare da Hausawa. Duk inda Bahaushe ike nawa ne, ina tare da shi. Amma kai in ɗan shigar burtu ne, ko kuma kai in ba Bahaushe ba ne, in ma kana tare da ni, ni ba na tare da kai. Sai dai ƴan uwan mu alaye ɗinmu, ƴan tsakiyar Najeriya, Yarabawa, Ibo, da gaba ɗayansu waɗannan indigenous, waɗannan su ne alaye ɗinmu. Amma in kai Bafulatani ne, a'a, ni ba na tare da kai. Ni ce ba na tare da kai. A to ai kar ku manta. Kwanan nan fa aka fito. Wanda daga cikin 'ya'yan Fulani ya fito ya ce ni ɗin nan wai ina baƙin ciki. Wai ana ciwa Fulani mutunci, wai ina cewa wai Fulani su tahi wai su kare kansu. Me isa ya faɗa haka? Yana so i samu daraja da ɗaukaka, a ce ina tare da su don mutane su amince da su, su yaudare su. Tunda idan bai raba da ni ba, ba Bahaushen da zai yarda da su. To ni kuma na ce a'a, uban kuturu ya yi kaɗan. Na ce ƙarya ne, ni ba na tare da kai. Da kuma ƙaryata shi a gaban dubu, a gaban dubu na ƙaryata shi. Na fito na ɗora maganar, na ci ubansa la'ada waje. Kun gane? To saboda haka zancen wani i fito a yanzu Ce wai ai da ina tare da Hajiya, yanzu bana tare ta. A'a, kar ku wahalar da kanku, dama ba ma tare. Duk wanda muke tare har yau ɗin nan tunda muka fara, cikakkun Hausawa, wallahi ko wanda ba ma dandali ɗaya, to muna tare, muna gaisawa, muna musayan ra'ayi, muna gaisawa da su ko muna musayar ra'ayi da su. Saboda haka kar wani i wahalar da kansa da zancen wai yana tare da ni yanzu baya tare da ni. Dama ba ma tare. Ai ga wanda izo ike nuna ice muna taron, ko kuke so ma mu zama tare, ku sa mute. Da ku kuke so ma ku ce muna taron, ni kuma nake ce ƙarya ne, ba ma tare. Ga wani ɗan Fulani daga cikinsu, gashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana na ku Abba Hallu Ashura. Zan yi magana ne a taƙaice, musamman dangane da irin su Yakubu Dan Doto, irin su Arewa Son da suke ganin cewa kamar maganan da muke yi na cewa Fulani su tashi domin su kare kabilansu, domin su kare mutuncinsu. Wato ku sani cewa wallahi irin su Alin Baje Tami, irin mu, irin su Kogaye Zango, irin su gasu nan barkatai, musamman mu da muke nuna cewa ku gyara, wallahi mu ne masoyanku.
Da kyau. To a nan wa ake so idan iya tare da ni? Ni dai wannan ɗan ta'adda, ribar tallan nono, ɗan cire. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ban ma ƙare mar kallo ba sai da ya faɗi wannan maganar aka turo mini. Ban taɓa ƙare mar. Yana buɗe live. Ni ba na shiga live ɗinsu. In ka shiga kayan Fulani ake so ake a ɗauki laifin ma a ɗora Hausa, a ce wannan jinjirin da aka ɗauka aka sa wa karnukan Fulani, wa'annan jinjiran su biyu, so ake a ce masu suka fita daga cikin uwarsu suka kai kansu gurin karnukan suka cinye su. Ɗan da aka ɗauka aka dafa aka ce uwarsa ta ci, so ake a ce ɗan ne ita daga cikin uwarsa ya shiga cikin tallan miyar sunansa ya dafa kansa ya ce uwarsa ta ci. To ina kai ina wannan guri? To a nan ina so in tambayi wanda suke cewa wai da suna tare da ni sun tuba. Yanzu wannan ban san shi ba, bai san ni ba, ba ni da ilaƙa da shi, ban taɓa magana da shi ba, ya zo ya ce wai ni masoyiyar wai Fulani ce. Kun ga ai akwai matsala a nan. Ku kula fa abin da i faɗa, tsayan ɗan mayar muku ku ji fa.
Musamman dangane da irin su ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana na ku Abba Hallu Ashura. Zan yi magana ne a taƙaice, musamman dangane da irin su Yakubu Dan Doto, irin su Arewa Son da suke ganin cewa kamar maganan da muke yi na cewa Fulani su tashi domin su kare kabilansu, domin su kare mutuncinsu.
To kun ji maganar da suke yi, suke cewa Fulani su tashi su kare ƙabilarsu. Ki ji fa wai maganar da suke yi, suke cewa Fulani su tashi su kare mutuncinsu. Wacce mutunci Fulani ba Fulatani yake da shi? Ba Fulatani ai ba da mutunci. Fulatani ai ba da mutunci. To ku tsaya ku ji waɗanda fa suke kiran ai wannan maganar. Ku tsaya ku ji.
Wato ku sani cewa wallahi irin su Alin Baje Tami, irin mu, irin su Kogaye Zango, irin su gasu nan barkatai, musamman mu da muke nuna cewa ku gyara, wallahi mu ne masoyanku, wallahi mu ne masoyanku.
To kun ji, kun ji, su ne masoyansu. Wallahi su ne maso. Ya fa sa sunana a ciki, kuma yana cewa Fulani wai su ne masoyansu, kuma yana sa na a ciki. To a nan wa ike so i zama yana tare da ni, ni ko ku su? Ba ku samu hanya ba ne, ba ku samu daraja da ɗaukaka ba ne, ko ba za ku samu wannan darajar in ƙyale ku ku raɓu da sunana ku cuci al'ummata ta Hausa ba. Wannan ɗan iskan, ɗan cire, ɗan zina, ɗan gaba da alfatiya, ɗan bafulatana, ribar tallan nono, ku ji irin ƙarya. Wallahi tallahi ban taɓa magana da shi ba, kuma ni tun da nake magana waɗanda ya faɗe su ɗin ma gaba ɗaya ban taɓa magana da su ba. Wannan taɓa magana da shi a cikinsu ya kawo ice na yi magana da shi tun da nake, wallahi waɗanda izana sunan nakinsu, domin ni ba na son kama sunansu, ba wanda in taɓa magana da shi ko ta faɗa ko ta zagi. Akwai dandalin su suka buɗe lokacin nan da in shiga abin da na buɗe musu a wannan ta'addancin da ƴan uwan suke na zazzage su na fice. To ta ƙaƙa za a ce ni masoyiyarsu ce? Ta ƙaƙa za a faɗa haka?
Me isa aka kawo sunana? To me isa ike wannan maganar hankalinsa shi ɗan Fulani itashi? Me isa ike faɗar wannan maganar? Ku tsaya ku ji abin da isa ake faɗar wannan maganar akan ‘yar uwarsa Bafulatana ta ce an ƙi a aure su. To da na fito na ce Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah ya tsine wa uwarsa, Allah ya tsine wa Fulani, ni ina cikin farin ciki da jin daɗi da ‘'ya'yan Hausa suka daina auren matan Fulani. Sai shine fa fito ce na zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ɗan iskan da kuke ji shine fa wanda yake cewa su alin baji tami. Dan uwar ubansa wannan rubabban baki nasa mai ɗoyi, baki na najasa wanda aka haifa a zina, ɗan cire ɗan zina. I kama sunana? Ai abu ɗaya zai in kama sunana ba zan ɓata rai ba, i kama sunana izagen ya ce ni miƙiyarsu ce, eh to na san ya ban hakkina, amma i ce ni ina tare da su, to uban uwar uwarsa ma yayi kaɗan. To ku tsaya ku ji me isa duk ike wannan abu.
Bari ku ji abubuwan da ke faruwa, bala'in da ke faruwa da Fulani a yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bakar,
Ke Abdallah.
Abubakar, ka san baƙin cikin da yake damun mu? Duk inda muka je tsangwaman da muke samu a hannun mutane, da masu kiran mu jahilai, da masu kiran mu arna, su suka fi yawa. Da mu matan Fulani in muka fita za ka ga haɓin nan suna roshi a kanmu, suna son mu. Wallahi, wallahi Abubakar, a dalilin haka yanzu ba mu auruwa. Duk wanda ya gan mu sai ya ce ai mun haɗa baki ne mun zo leƙen asiri. Ba iya wannan abun fa ba iya mutum ɗaya fa yake shafa ba, yana shafa kowa. Ga yaran mu yanzu suna zaune.
Hajara.
Kowa gudun mu suke yi da tsangwama.
A Hajara, ki dakanta.
Ta, akan wannan maganar matan ne ya firgita, ya gigita, hankalinsa itashi. Akan wannan maganar. To a gode da muke Ubangiji, idan mutum i faɗa abu, idan ba ka da hujja, a banza take. Zagi manzan Allah ai ba wasa ba ne. Ai ni ba manzan Allah ba, ni ko Ojukwu ba zan zaga ba, don bai mun komai ba. Addinin Musulunci ni na zaɓe shi. Inda ɗan Fodiyo i kawo Musulunci, to ba zan yi addinin ɗan Fodiyo ike ba. To amma kafin uban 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 uwar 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 ɗan Fodiyo a haife shi, kakannuna sun shiga Musulunci. Kakannuna sun shiga Musulunci. To saboda haka a wannan tafiya wai wani izo ice ai da ina tare da ita, yanzu na tuba. A'a, dama ni baka tare da ni. Ba ni ba wanda baya tare da ni, in ya kuskura ma ice iya tare da ni, yanda in ci uban wannan shegen tsinannen albarka ɗan Fulani, haka zan ci uban kowaye ice ina tare da ni ko baya tare da ni. Ni ku ce ba kwa tare da ni ma ni munna nake, domin yanzu a ce irin ku irin ku a ce kuna tare da ni, ai kaskanci ne da wulakanci ne a kaina. A ce dai a yanzu irin ku irin waɗannan wai suna tare da ni, ko kuma irin waɗanda suke zuwa dandalin 'ya'yan Fulani a ce suna tare da ni, to gaskiya akwai ma ni ɗin kaina gwara in shaƙe kaina in mutu da a ce waɗannan mutanen suna tare da ni, don ba mutunci na ba ne, ba daraja ta bace. Ai ko da giwa ta lalace ta fi ƙarfin talle. Tafiya ta daban, tafiyar ku daban. Ni tafiya ta ta wacce za a kori Fulani kuma Hausa su nemi makami su ɗauki fansa kawai. In aka kashe Bahaushe a kashe Bafulatani. An kashe mana ɗaya haddace Ƙur'ani, dole a samu ɗan Fulani a kashe. Dole. Wannan ya zama dole kuma a samu ɗa mai ilimi a kashe yadda aka kashe ɗanmu. Faɗa ne na ƙabilanci kai tsaye. An kashe mu kashe. Bahaushe i daina auren Bafulatana kuma gashi alhamdulillah an daina. Bahaushe i daina haɗa sunansa da sunanmu, alhamdulillah an daina. Domin yanzu gashi nan a Congress, Majalisar Dokoki ta Amerika, an faɗi su wake suke ta'addanci, Fulani ne. Miyatta Allah ana ƙoƙarin za a sa ta a list ɗin 'yan ta'adda, Fulani su kaɗai. Kenan duk wanda yake mafarki ma zai iya rabuwa da jikin Bahaushe ya samu daraja ko ɗaukaka, gaskiya yana ɓata lokaci. Kai Bafulatani ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne, ba ka da tushe, ba ka da asali, ba ka da ƙasa, ba ka da al'ada, haka za ka ƙare a ƙasƙance a wulaƙance, kuma sai mun kore ku a ƙasar Hausa. Wallahi tallahi da wannan azumin da yake bakina na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa sai mun kori Fulani da ƙasar Hausa. Kuma duk Bahaushe i nemi makami mu zubar da jininsu.
Kuma Fulani da suke cikin gari su ne matsalar mu, ba waɗanda suke jeji ba. Kuma kuna zancen sulhu, wallahi ko kun yi sulhu, na rantse da Allah da Annabi, waɗanda suka aje bindiga sai mun kashe su. Wallahi tallahi sai mun kashe su. Wallahi tallahi sai mun kashe su. Kuma ku rubuta ku aje. Na yi wannan magana ne ran 15 ga watan 3 shekara ta 2025. Sunana Allin Bajitami.